Ruɗin duniya, littafi na 50. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin duniya, littafi na 50. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kaga tare sai ta ɗan yi shiru saboda jin ƙaiƙayi ya soma damunta. Runtse idanuwa ta yi a lokacin tana kasa jurewa, sai ta daure ta ɗan janye hannuwanta daga saman nashi tana ɗan sosa wurin ta yadda ma ba zai gane cewar sosa take ba, tamkar mai gyara fanti. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, sai zallan masu ido ne za su gane cewar sosa take yi. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Please Aisha, mu yi magana ta fahimta, yanzu a shirye nake in aure ki wallahi, ko yanzu kika ce in turo zan je in turo. Huci ta ɗanyi before ma ta ce, Tarik, zan shiga gida, akwai abun da zan yi, but ba ni namban wayanka sai mu yi magana daga baya. Saurin matso da fuskar sai yana ƙoƙarin haɗe bakin su ba tare da ta ankara ba, ya haɗe bakunan su wuri ɗaya yana janyo ta saman jikinsa ya matse ta. Kissing ɗinta ya so mai ta ko ina babu ko saurarawa, shan bakinta kawai yake yi. Arab bata hana shi ba har sai da ma ta ga yana ƙoƙarin wuce gona da iri da ita, yana son janye mata skirt. Sai ta tsayar da shi tare da zame bakinta tana kallon sa. Manyan idanuwanta har sun ɗan yi ja sun shanye, a hankali ta furta, "No, why? Ko duk tsanar da kika yi min ɗin ne? Dan Allah ki bar ni. Baki san ma da wutar sha'awar ki nake kwana nake tashi ba ko? Ki bari dan Allah in nuna miki yadda nake ji a kasancewar bana tare da ke." Ya ci gaba da jagula ta yana saka hannuwansa a cikin riganta tare da kama breast ɗinta yana matsawa. Duk da Arab tana jin daɗi kaɗan kaɗan, amma ta san zai jawo mata matsala ne kawai dai a yanzu tunda tana fama da ciwon da sai ta nemi magani sannan za ta ci gaba da harka da ɗa namiji. Idan kuma ta ce za ta biye mishi, za ta iya shafa masa shi ma. Shi yasa ta ce, "Stop please Tarik." Amma ina, baya jinta. Hakan ne yasa ta ƙwace jikinta tana ƙoƙarin buɗe ƙofa da sauri. Sai ya saurin kamo hannuwanta yana cewa, "Okay, okay, to bari baby, bari ki tsaya don Allah." Haƙura ta yi da fitan duk da ta saka kafanta ɗaya a waje kuma bata rufe ƙofa ba. Sai ta ce, "Tare za mu yi waya, ka bani numban ka saboda idan na shiga gida shikenan." "Okay to, bani wayan in sa miki." Ya amshi waya ya saka mata tare da miƙa mata, ya haɗa da hannuwanta ya riƙe. Wani irin kallo yake mata wanda alama yana cike da wutar ƙaunarta, ya ce, "Yaushe ma zan dawo baby? Ya kamata mu ɗan huta, kin ga kwana biyu ma a rabu. Na rabu da shiga birnin daɗinki, har mafarki nake yi a ciki, bana da abun tunawa in ba shi ba." Murmushi ta ce, "Tare kenan. Allah kuwa baby ina son ki." Ya sake mannewa da ita sosai yana haɗa fuskar su tare da ƙoƙarin sake mata wani kissing. Kawar da fuskanta ta yi kawai tana hararansa ta ce, "Kaga, kaga abun da bana so ko? Ka daina na ce ko?" "To, na daina baby." Yayi maganar kamar zai mata kuka. "Yaushe zan kira mu ƙarisa magana?" "Zuwa dare sai ki kira. Bari in je." Ta yi magana tana ficewa ba tare da ta jira me zai ce ba. Shi ma sai ya fito ya zagayo ta wurinta yana haɗe jikinsu tare da ɗan rage murya ya ce, "Shi ne ma za ki tafi kuma ko da ɗan kiss ma babu ko? Banda ma wanda kai kuma kana son wani?" Ta faɗa tana hararansa cikin wasa da shagwaɓa. Sai kuma sai ya ɗan yi dariya ce, "Haba dai, wancan fa na murnan haɗuwa muka yi." "Okay to, idan mun sake haɗuwa sai ka yi. Bye, zan shige." Ta janye jikinta ta wuce, har bakin ƙofa ya raka ta sannan ya dawo tare da farin ciki ya bar wurin zuciyarsa fal ƙal. Kasancewar magariba ta yi shi ya sa ma ya wuce gida ya yi wanka sannan ya yi sallah. Allah Allah yake ya samu lokaci ya kira ta, sai kusan ƙarfe 9 sannan ya samu ya kira ta, kasancewar ya fita tun ɗazun ya je ya yi wani uzuri. Arab bata wani bashi dama ba sun yi waya, kasancewar ba a natse take ba a time ɗin, ƙaiƙayi duk ya biya dame ta, shi yasa ta ce mishi za ta kwanta gobe ya kira. Bata jira cewarsa ba kawai ta kashe wayan deep tana ɗaukar maganinta tana soma sha. Inna da ke zaune a falo suna cikin cin abinci da Ummu take tambayar ta wai ina Arab ɗin ta shiga ne ma bata zo mun ci abinci tare ba. "Inna, ina gani tana waya ne." "Tom. Ya kuka ƙare a asibitin? Wai ciwon me take yi ne? Tun ɗazu ma ba za ku faɗa min ma ba, sai tambayan ku nake me yake damunta kun ƙi ku sanar da ni." Tabe baki Ummu ta yi da cewa, "Inna, malaria ne fa kawai. Ai wannan shegen ciwo ne akwai nacin tsiya, sai an yi da gaske yake rabuwa da mutum. Shi yasa duk gata nan ta bi nan ta canza, sai idanuwa a waje bata jiki." "Wallahi kuwa inna, bare nata yayi mata mugun kamu domin haka likita ya ce mata." "To ai sai ta dage da shan magani ko? In na ji na Hausa ma zan amso mata duk sai ma ta haɗa. Allah dai ya bata lafiya." "Amin innar mu." Daga haka suka ci gaba da hira suna ɗan cin abincin su sama-sama. Sai can daga baya ne ma Arab ta fito domin har innan ta tashi ta tafi ɗaki sannan ta fito. "Ina innan?" In ji Arab ɗin tana zama a kan sofa. "Yanzu ta shiga ɗaki har mun gama cin abincin mu.
Kin ƙi ki fito. Guntun tsaki Arab ta saki tare da yatsa na fuska tana cewa, wallahi ba ma zai samu shigowa ba, bari ma haɗa ko in haɗa ko da ma ruwan bunu ne masu in sha, ba zai samu shiga ba gaskiya. Ummu ta ce, bari dai in haɗa miki ko? Yauwa, na gode anti Ummu, ni ma bari in yi wanka kafin nan ki gama haɗa mini. Tare suka shiga kicin ɗin, Arab ta ɗibi ruwan zafi a flask da ke kicin. Sai ta wuce ta bar Ummun tana dafa mata ruwan shayi tunda dai ta kwashe ruwan flask ɗin. Dole ma ta ɗaura tukunya ta haɗa da kayan ƙamshi ta dafa mata shayi haɗaɗɗe. A garin Abuja kuwa abun da ke faruwa, lokacin da aka gama yi wa Malik dressing hannunsa, sai ya dawo mota ya zauna, ya tarar da kiran Ummi da Senior. Momi ya soma kira a lokacin da ya samu kiran. Tana ɗauka ta soma mishi faɗa, ina ka shiga baka ɗaukan wayata? I'm sorry Momi, na bar waya ne a mota shi yasa. Okay, to yi maza maza ka zo gida ka same ni tun kafin abban ku ya dawo. Ga nan rana a gida ta kawo ƙaranka. Jin haka sai ran Malik ɗin ya ƙara ɓaci. Okay Momi, gani nan zuwa. Daga haka ya kashe wayan yana jan numfashi tare da fitar da huci mai zafi yana jan kwafa. Kwafa ya ƙara yi ya tayar da mota ya nufi hanyar gidansu. Ko ma me yarinyar nan ta faɗa dole ne ma ya taka mata birki tunda dai ba zai iya ba. Kishi ai ba hauka ba ne. Ba zai zauna yana biye ma shirmenta ba, tana yi mishi yadda ta ga dama da shi da yana ɗa namiji, tana matarsa, tana ƙarƙashin ikonsa, amma ita ce za ta ce wai yadda take buƙata yayi rayuwa haka sai wace ce ita? Kiran Sino ya sake shigowa wayansa, dole ya ɗauka bayan ya yi parking tunda dai ba zai iya yin receiving call yana tuƙa mota ba, kasancewar hannun yana ciwo guda ɗaya. Kuma zogi yake masa sosai, ba zai iya yake da shi ba. Ɗauka yana sallama. Sino ya amsa yana cewa, ya ne, kana ina ne haka? Gani nan zuwa fa, na nufi gidanku. Mummy ta kira ni. Okay, dama ina son mu haɗu. Sai ka ƙariso ɗin. Okay. Wayan ya ajiye sannan ya sake tayar da mota ya wuce. Kafin nan ya isa gida ma Senior har ya je ma yana jiran sa a waje. Yana tsaya bakin gate ɗin yana kallon hanya, ganin Malik ɗin sai ya shiga ciki before ma ya ƙariso. After Malik ɗin ya yi parking ɗin mota ya fito. Senior da ya iso wurinsa ya hangi hannunsa an naɗe mishi, alaman ya ji ciwo. Da sauri yake tambayarsa lafiya, me ya faru da shi? Nawwara. Nawwara kuma? Ita ta ji maka wannan ciwon kenan a garin yaya? Yayi magana cikin damuwa da nuna damuwa a halin da ya riske shi. Nawwara kuma ita ta ji maka wannan ciwon kenan a garin yaya? Yayi maganar cikin nuna damuwarsa ba kaɗan ba. Iska ya fesar daga bakinsa sannan ya faɗa masa yadda aka yi har ya ji wannan ciwo. Jinjina kansa Sino ya yi tare da cewa, kai ma kan kasan za ta iya aikata komai ma. Don me ma za ka riƙa taka tsantsan? Don me ma ba za ka riƙa taka tsantsan da ita ba? Mu je ciki kawai cause ba na son ma maganar ma, raina ma ɓaci yake. Murmushi Sino ya yi tare da cewa, Malik kenan, ni dai shawara ta a gare ka. Ka kula wallahi, ka kula sosai domin komai Nawwara za ta iya aikatawa. Ni zan tafi gida ba sai na shiga ba. Idan ka fito za mu yi waya because sauri nake yi. Sai ya miƙa masa hannuwa suka ɗan bugi juna before ma suka yi sallama. Sino ya fita daga gidan gaba ɗaya. Well, Malik ya shiga ciki kamar yadda suke a zaune a falo har yanzu suna nan a wurin, kuma har a lokacin kuka Nawwara take yi ta ƙi ta yi shiru, har Momi ta gaji ta ƙyale ta ma tana cin kuka. Ita kuma Ikilas tuni ma ta mayar da hankalinta akan kallo abunta. Sallaman Malik ɗin ne suka amsa daga Momi sai Ikilas. Well, Nawwara tana kwance kanta a cinyan Momi, ko ɗago kai ma bata yi ba, ballantana ma ta san da wanzuwan mutum a wurin. Zama Malik yayi tare da yi wa su Momi sannu. Bata amsa ba ta ce, ka kyauta da abun da kai. Yanzu menene a hannun naka da aka ɗaure maka? Momi, ita wacce ta kawo ƙaran nawa ita ta ji min ciwo ai. Bata sanar miki cewa ta ji min ciwo ba? Da mamaki Momi ta kalli Nawwara sai kuma ta dube shi ta ce, amma ai ka san za ta aikata, me yasa ma tun farko kai abun da zai hassala ta? Momi, goyon bayan ta kike yi kenan akan ta yi min rauni? Ya furta kamar zai yi mata kuka. No, ba goyon bayan ta nake yi ba, ita ma zan dawo kanta. Amma batun wata karuwa da kake magana a kanta, ba na son ina sake ji, kana ji na ko? Ba na son na sake jin zancen karuwa a wurin nan. Wannan ai zancen banza ne, ta yaya za ka kawo maganan karuwa kuma a cikin gidanka? Momi, wai wace ce karuwan? Da sauri Nawwaran ta miƙe zaune, idanuwanta jazir tana zuba su a kansa. Kafin ma Momi ta yi magana ta riga ta da cewa, ko ƙarya nake ma Malik? Ka faɗa mata gaskiya abin da kace kuma na ji da kunne na. Sai ta saka kuka tana shisheƙa tare da furta, wallahi tallahi ba zan taɓa yadda ka ci amana ta ba, kuma baka isa ka ƙara min kishiya ba domin dai kai nawa ne ni kaɗai. Babu mahalukin da ya isa ya sa ka ƙara min kishiya, na rantse ma da Allah. Ya isa haka mana Nawwara. Me yasa ba kya jin magana ne? Kuma ina masa faɗa ma amma kin tashi kina ke ma kina yi?
Ai ke ma da laifinki tunda dai ga abun ma da kika yi mishi, har ma da lahani fa. Malik da ransa ya sake ɓaci cike da fusata ya ce, Momi, ki ƙyale ni mana, ki ƙyale ta. Ta ci gaba. Zan nuna mata iyakanta kwanan nan wallahi, tunda ba tsoronta nake ji ba. Idan za ki ci gaba da zama da ni a haka ki ci gaba, idan kuma ba za ki iya ba ga hanya nan ki ƙara gaba. Dole ne sai kin zauna da ni? Eh? Na ce dole ne sai kin zauna da ni? Sai ki tafiyar ki. Ban hana ki tafiya ba. Kuka Nawwara ta fashe da shi mai ƙarfi. Wai me kuke so kuma yadda ni ne? Ina so in sasanta ku, kun bi kun sa kamun abban ku ya zo kun zo kuna ta ƙara malmala abubuwan zance. In ji Momi ranta a mugun ɓaci. Kina jin me yake cewa ko Momi? Kina jin abun da yake faɗi a gaban ki ko? Dalla ki min shiru. Kuma ki daina wannan kukan, bana so. Karuwa dai ba zai taɓa auro ta ya kawo ta gidan nan ba. Ko ita wace ce bata isa ma ta shigo familin nan ba. Na yi maka iyaka da ita har kar in ƙara ji, kar in kuma ƙara gani Malik. Momi, katse shi dai da cewa idan kuma baka ji magana ta ba, za ka ga ma me zan maka. Sannan zancen ƙarin aure dama ai ya zama wajibi ka ƙara aure ko a nan gaba. Don haka ko me sai ki yi haƙuri ki cire wannan shegen kishin naki, tunda dai wata rana dole zai ƙaro mata. Don ko laluran da ke tare da ke, ai ba za a tauye masa haƙƙinsa ba ko? Tashin hankali. Wannan magana da Momi ta furta ba ƙaramin jagula gaba ɗaya lissafin na waraye ba. Lokaci ɗaya hankalinta ya tashi, ta fashe da wani sabon kuka tana cewa ma Momi tana mata gorin haihuwa don kawai dai Allah ya jarabce ta da lalura na rashin haihuwa, shine Momin take mata gorin haihuwa. Duk yadda Momi ta so ta rantse ta rarrashe ta, but abun ya faskara. Tuni ta tashi ta bar gida tana ci gaba da kuka wiwi ta nufi gidansu. Malik ko bi ta kanta bai yi ba, ya tashi da niyyar tafiya shi ma. Momi ta ce yau mun shiga uku da Nawwara, wai wace irin yarinya ce wannan? Idanuwan Malik sun kaɗa sun yi jaje yake kallon Momi ya ce Momi ku kuke goya mata baya tana yin duk abin da take so. Yanzu jibi dan Allah abin da ta yi min a jijiya fa ta yanke ni. Abin da Nawwara ba za ta iya ba akan zancen kishiya babu shi, wallahi ban gan shi ba. Kuma wallahi dole sai na ƙara aure tunda dai ba zan zauna haka ba haihuwa ba. Abun da take min ma ya soma isa ta, zancen yarinya kuma da nake so ni ba zan canza ba tunda dai ita nake so. Momi, in dai ban samu yarinyar nan ba ni ma za ku iya rasa ni tun kafin ma Nawwara ta kashe ni. Sai ya juya ya fice yana share hawaye. Wadda hakan ne yasa ya ɗaga ma Momi hankali tana ƙara kiransa amma bai juyo ba ballantana har ya mata magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalaman Momi kenan tana ɗaukar waya ta soma kiran maman Nawwara a lokacin. Well Ikilas da tausayin iyayen nata ya ƙara cika ta sai ta ce Momi kuka fa yaya yake yi, alama abin da ya faɗa zai iya faruwa da shi. Bata kula ta ba sai da ta ga kiran ya katse ba a ɗauka ba, sannan ta mayar da kiran kan Malik, shi ma bai ɗaga ba sai ta ce ni wallahi ban ƙi Malik ya ƙara aure ba ko a yau ne Ikhlas, amma rigiman Nawwara ya soma bani tsoro tunda har abun ya kai ga yin rauni. Abun ya kai har yin rauni fa. Haka ne Momi, amma ai sai dai kan tayi tayi za ta gaji ta bari tunda dai ba kanta ma farau ba. Ki sanar da Abba kawai idan ya dawo tun kafin ma mama ta sanar mishi. Kin san ta za ta goyi bayan ‘yarta ne, sannan idan ma ta tsara Abba ma zai zauna akan zancenta ba zai gane asalin abun da ya faru ba, kuma ko an zo za a gyara abun ba zai gyaru ba. Jinjina kai Momi ta ce haka ne, bari dai ya dawo. Daga haka suka yi shiru jugum kowa da abun da yake tunani a cikin ransa. A lokacin aka kwaɗa kiran sallar magariba shi yasa suka tashi don yin sallah. Bayan Momi ta idan ne ma ta samu kiran mama tana amsawa kuwa da bala'inta ta soma cin karo. Wai abun da ta yi wa ‘yarta ta kyauta, ashe har za su haɗa baki da ɗanta su guma wa Nawwara don kawai dai Allah ya jarabce ta. Tun kafin a je ko ina sun soma mata gorin haihuwa. Ai da ba haka aka bullo, da ma ba ta haka aka bullo ba sai su fito da zancen a fili ne kowa ma ya sani zai ƙara aure. To wallahi ba a isa a musguna wa ‘yarta tilo guda ɗaya ba. Komai za ta iya yi akan ɗiyarta, komai za ta iya yi akan farin cikin ɗiyarta. Haka ta kashe wayan bata saurari abin da Momi za ta ce ba. Ita ma Momi ranta ya ɓaci ba kaɗan ba, sai ta ce su suka sani duk abin da za su yi sun daɗe ba su yi ba. Ita dai kan ba za ta hana ɗanta abin da yake so ba. Aure zai yi shi ko yaushe ne, babu dalilin da zai sa ba zai ƙara aure ba. Abba na dawowa ta faɗa mishi abin da ke faruwa. Allah ya sa ma ita ma ta soma tarar shi, ita ce ta fara tararsa da maganar, bata bari an tare shi da maganar ba. Shi kuma ya fahimta har ma yana cewa ai ba haka za a yi ba, dama ai aure Abdulmalik zai ƙara wata rana tunda dai ga matsalar ma da ke faruwa, amma tun farko da baki magana ba tunda dai abun yayi kusa, ko zai yi auren ko yanzu yanzu kira min Abdul ɗin Malik ɗin ya zo in same shi.
Ya zo ya same ni. Kira min shi. Ina ta kiran wayansa yanzu ma ba ta shiga. Numfashi ya ja tare da cewa shikenan, to bari in yayi wanka sai in kira Salmanu sai mu yi magana ko? Ba damuwa, bar shi kawai, in nayi wanka sai in kira Salman sai mu yi magana da shi. To wannan kenan. Wasa wasa fa magana ta zama babba, domin dai Nawwara ta tafi gida ta ƙi ta dawo. Wai sai Malik ya zo ya tafi da ita, sannan ya yi mata alƙawarin ba zai mata kishiya ba. Ba za ta taɓa komawa ba sai ya amince ba zai mata kishiya ba. Su ma iyayenta sun yarda da maganar tunda a ko da yaushe goyon bayanta suke, su ba sa yarda da laifinta. Duk yadda Abba ya saka baki, amma maman Nawwara ta ƙi yarda ta bi umarninsa kamar yadda ya ce. Nawwara ta koma gida domin a shawo kan matsala, ta koma gidanta. Shi kuma Malik ya ƙi zuwa, a halin yanzu shi ma ya yi zuciya ya ce sai dai ta dawwama a gida, kuma ya fito da zancen ma aurensa a fili, shi aure yake so, yana son a je a nema masa auren yarinya. Abba ya ce ba zai yiwu ba, sai dai kan ya bi abun a hankali, yanzu dai ya bari Nawwara ta dawo, in ya so a nan gaba sai ya aure. Mummy ta ce ni ina ga fa baban Malik babu zancen a bari sai wani lokaci a yi aure, tunda dai yaro ya furta aure zai ƙara. Idan ma an bari Nawwara ba za ta canza halinta ba, dole a nan gaba ta ce bai isa ya ƙara aure ba. Don haka ni ma gaskiya ba za a tauye wa ɗana haƙƙinsa ba, shi ma yana buƙatar ganin 'ya'yansa. Ko ta koma ko bata koma ba, ta san ta kwana da sani ko kuma ta san da sani sai ya ƙara aure. Na ce a bar maganar ko? Kai kuma ka je ka dawo da matarka tun wuri, tun kafin ma in ɓata maka rai. Ya ce ma Malik ɗin da ke gurfane a gabansa, wanda ya kira shi a washe garin ranar da ya zo. Haka Malik ɗin ya tashi ba don ya so ba, but sai dai kan bai tafi gida ba, ya wuce nashi gida. Wanka ya yi, shirya, ya ɗebi jiki zuwa garin Zaria, domin a halin yanzu ya fi ƙaunar Tozali da Arab fiye da kowace mace a duniya. Ganinta ya fi mishi komai, ganinta ya fi masa kwanciyar hankali, ganinta ya fi masa farin ciki. Kasancewarta ta san da zuwan shi, tarba mai kyau ta shirya masa. Malik ba zai iya jira har wani lokaci bai samu amsar da zai kwantar masa da hankali ba, shi yasa ya rikice mata yana son turowa, domin a yanzu amincewar Arab kawai yake buƙata. Ko ta halin ƙaƙa ne zai shawo kan iyayensa su bar shi ya aure Arab, ko kuma in ce ya aure a yanzu. Amma yanzu matsalan guda ɗaya, Arab. To ita kanta Arab ɗin ta rasa ma yadda za ta yi masa, ga Tarik ya sako ta a gefe, sannan ga Malik ma, shi yasa ta ga ma ya dace kawai dai ta ba ma Malik ɗin dama su yi auren su kawai dai, tunda dai a ganinta ya fi ƙaunarta, ta fi jin sa a rai fiye da Tarik, kuma sannan tana ganin Malik ya fi kuɗi sosai. Duk da ta so auren Aliyu, amma yanzu zuciyarta kuma ta karkato akan Malik ɗin, gwara ma shi ta ba shi dama don ya fi ba ta tausayi. Bata san me yasa take son Aliyu ba, amma tana danganta haka ne da rashin mutunci da ya mata, shi yasa take son ɗaukar fansa don ta ƙuntata mishi, ta musguna mishi kamar yadda yake musguna mata. Amma yanzu bai da amfani, gwara ma ta haƙura kawai. Shi yasa ma ta lallaɓa Malik ɗin ma ta ce mishi ma za su yi magana, ya bata kawai lokaci, tana buƙatar lokaci. Ai kuwa ta ga tarairaya a wurinsa, nan suka sha soyayyarsu, domin dai ta biye masa suka yi romance, ba inda ba a tanɗa aka lasa ba. Duk da ya so su je hotel fa, amma ta ƙi yadda, bai san dalilin ta na haka ba. Ya haƙura da maitansa, ya rage zafi wurin tsotse-tsotse, tunda ya san ba zai samu asalin oga ba. Da ƙyar ya rabu da ita, shi ma ya ce mata zai dawo gobe ko jibi, tunda dai weekend ne yanzu. Fannin Sultan kuma dama wurin Arab yake son zuwa domin dai su yi magana ta fahimtar juna, amma bai samu dama ba, sai kawai ya wuce garin Lagos wajen iyayensa. Kwanansa ɗaya a garin Lagos, sannan ya dawo ya wuce garin Zaria, kai tsaye gidan su Arab ya je. Ita kanta ta sha mamaki da ta fito ta gan shi, amma sai bata nuna ba, duk da a tunaninta duk duk akan Aliyu ya zo, shi yasa bata wani saki fuskanta ba, tana ta jiran jin abin da ya zo da ishi. Amma sai ta samu akasin haka, shi ma ya zo ne da shigar da kansa wajenta, ya kawo kansa a gare ta domin ya gabatar da abubuwan abin da yake buƙata, zai ba ta ƙauna, wato yana buƙatar soyayyarta. Ba ta yi mamaki ba, musamman yadda ya ba ta labarin yadda ya sha wahala wajen neman ta, bai same ta ba sai yanzu. Bayan ta gama jin maganganunsa sai ta ce mishi sai dai kan yayi haƙuri gaskiya, tunda dai a yanzu tana da wanda ma za ta aura. An shi ma Aliyun ta fasa aurensa, za a dawo musu da kayansu. Sultan ya ɗan rikice da jin wannan magana nata, sai ya ce kina nufin yanzu sai dai in yi haƙuri kenan? Wallahi ina ƙaunar ki Arab, ke kaɗai nake so, ba zan taɓa iya haƙura da ke ba. Ina son ki Arab. Ɗage kafaɗa ta yi before ta ce to sai ka faɗi yadda kake so a yi.
To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ga Arab 'yar gayu, ga kuma oga da kanshi. Mu haɗu da ku a littafi na gaba ko don jin yadda za ta kasance.